A daren Juma'a ne 15 ga watan Janairun 2026 aka samu ɓullar labarin cewa ɗan tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya sauya sheƙa. Ɗan tsohon ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasar ya ɗauki mataki da da yawa ake ganin abin mamaki ne, inda ya nuna goyon baya ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Amma ba a kan Atiku iyalai suka fara nuna hakan ba, an gano yadda ɗan tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo ya nuna goyon baya ga shugaba Muhammadu Buhari a can baya. A daren Juma'a 15 ga watan Janairun 2026 ne aka samu labarin cewa ɗan Atiku Abubakar, wanda aka fi sani da Abba, ya sanar da shiga APC daga tsohuwar jam'iyyarsa. Bayan komawa APC ne kuma Abba ya sanar da goyon bayansa ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yayin da mahaifinsa Atiku Abubakar ke neman kujerarsa a 2027. Abubakar Atiku Abubakar dai ya tabbatar da cewa zai ci gaba da aiki tuƙuru wajen ganin Tinubu ya lashe zaɓen. Majiyarmu ta rawaito cewa bai tsaya nan ba, ya sanar da cewa ya juyar da dukkan kayan aikin da ya tanadar wa mahaifinsa Atiku a zaɓen gaba ga shugaban ƙasa Bola Tinubu. Ya ce, "Sunana Abubakar Atiku Abubakar, amma kowa yana kirana da Abba. A yanzu na zo ne na sanar da bari na tsohuwar jam'iyyar da muka yi aiki a 2023 tare da yanke shawarar shiga APC. Bisa haka, zan yi aiki don ganin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya samu wa'adin shugabanci na biyu a 2027." Lamarin Abba ya yi kama da abin da Olusegun Obasanjo, ɗan tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo, ya yi a lokacin zaɓen shekarar 2019. A wancan lokacin, duk da rashin jituwar tsakanin Obasanjo da Buhari, Olusegun ya rubuta wata sanarwa mai shafi 2 yana goyon bayan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. A cikin sanarwar, ya lissafa nasarorin da gwamnatin Buhari ta samu, kamar samar da tushe mai ƙarfi ga matasa da ƙarni na gaba, tallafawa manoma, 'yan kasuwa, mata da masana'antu. Ya ƙara da bayyana goyon bayansa saboda a ganinsa gwamnatin Buhari ta sake farfaɗo da masana'antar ƙarfe ta Ajaokuta da tashoshin ruwa na Baro da Lokoja. Olujonwo ya yi kira ga matasa da su haɗa kai wajen tallafawa ci gaban Buhari, yana mai cewa, "Mu matasa mu haɗa kai don mayar da Muhammadu Buhari kan mulki a shekarar 2019." Abbas Yakubu Yaura, Dimokuraɗiyya TV.